Wallahi wannan malamin ya mana komai a rayuwa. Komai ya mana a rayuwa. Ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin abubuwan da ya mana kuwa, wallahi ina mai tabbatar muku da ba don wannan malamin ba, da ba mu san haƙiƙanin mai musulunci yake nufi ba. Da ba don shi wannan malamin ba, da ba za mu fahimci haƙiƙanin Alƙur'ani ba. Da ba don shi wannan malamin ba, to da ba za mu san wane ne Annabi Muhammad ba. Da ba don kuma shi wannan malamin ba, to wallahi da ba za mu san su waye Ahlul Baiti ba. Kai, duk a cikin wannan abin da yake mana, burinsa guda ɗaya ne, shine mu shiryu mu koma mu bi tafarkin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan a tattare da hakan bai hana ma kowa ‘yancinsa ba, bai ƙwace wa kowa tunaninsa ba, ya bar mu da tunaninmu, ya ce kuma mu yi tunani a komai mu lissafa. Wannan ne ya sanya ba ma shakkan sauraron kowane mai karatu kuma kowane malami da duk abin da zai faɗa, domin kuwa mun san cewa in mun koma da wannan shubhar zuwa ga malaminmu, tabbas yana da amsar ta gamsasshiya. Da wannan ne ya sanya ma shi ma bai hana kowa sauraron kowa ba. Fatansa Allah ya shirya mu, mu koma gaban Allah Subhanahu wa ta'ala muna masu uzuri, wato muna masu ba da uzuri, ko kuma muna masu wato gamsasshen uzurin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya duba mu saboda wannan uzurin. Ya ku al'ummar musulmi, hakika wannan mutumin wallahi baya burin cutar kowa, baya burin zaluntar kowa. Wannan bawan Allah burinsa kullum shine mu gane me ya kawo mu duniya, sannan kuma menene abin da za mu iya fuskanta a ranar tashin alƙiyamarmu. Burin wannan mutumin shine ya ga Alƙur'ani yana hukunci ga kowane mai tutiya da iƙirarin musulunci a tattare da shi. Ina aibu a wannan da'awa tasa? To amma kuma ku al'umma, me yasa har yanzu kuka kasa fahimtar wannan kira? Ɗan uwa, shawarar da zan baka shine kar ka tsaya da doɗaɗɗen kai kana kallon idan kai kaza za a ce kaza, idan kai kaza za a ce kaza. To ka sani ko baka yi ba ma za a ce, kuma haka in ma ka yi za a faɗa. Don haka me ya fi maka shine ka yi abin.